Subhanallah. Ah, ah.
Sannu, sannu, sannu bawan Allah.
Ustaz, wani mene ne wa haka me kawo da rauni?
Sannu.
Wallahi bisa lalura. Bisa lalura wallahi. Bango ya faɗo ma. Subhanallah.
Wa gida, mene ne hakikanin wannan al'amari? Ni wannan abu yana bani mamaki. Raunukan nan sun yawa. Ba ruwa ba iska. A ce bango ne haɗo mutum haka.
Wallahi ba bango ba ne ya haɗo mashi.
Subhanallah, to mene ne?
Yawan jiya da kuka fito zagayen nan, 'yan tashen nan da suka taho suka bi ku, shi ya sa su yi maku kiɗi. Da niyya idan suka dawo zai ba su kuɗi. To sai suka je suka dawo ba a samu canji ba. Shi kuma yanzu bai iya ba su ₦1,000. Shi ne suka yi mai wannan bugun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. To sabu da mai kai ne ka aka yi wannan aika aika. Nan mu muka wuce ga kowar gida. Muka yi maka nasiha kan wafatin da muka yi na shahadar sai da Khadija matar manzon Allah. Wannan duk abin da muka yi maka bai ratsa kunnuwan ka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji abin da ake magana da su, ya kamata a ce muna neman haɗin kai ne junanmu. Amma yaran nan suka hito ga mata a tattare da mu, amma faɗa muku suke yi. Ba ji ba gani, fama muke da su muna kwatanta musu. Ba su san wannan mata ma ba ne ba, amma ba abin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi. To lalle lalle Ustaz, ina kira. Kan Allah ya kamata mu al'ummar musulmi mu fahimci abin da ya kamata mu yi junanmu. Mu ne za mu samu makamar da zama lafiya da muke nema. Amma inda ya kasance mu ne muke jifan ɗan uwanmu da abubuwa na rashin alkhairi, to wannan ba zai taimaka mana ba ya kai mu ga abin da muke so na zama lafiya da zaman arziki.
Ah, wallahi.
To lallai ina abin da nake tunatar da kai kenan, mu neman makamma da kanmu abin da zai zanar da mu lafiya.
Astagfirullah.
Ƴaƴanmu ni a cikin unguwar nan kaga yanzu in ba dan bi dan Allah ba, babu abin da zai sa zan taɓa ka, saboda ni ina ma fodiya a can ake ce man kayan rauni.
Malam Salahu. Ashe abin haka yake, wallahi ban sani ba. Amana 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 ku ce wallahi da kuma. Amma dan Allah ina neman yafiya da Allah, in kun je makarantar nan taku, da Allah ku neman man yafiya ku, wallahi amana ku ce ta kama ni tun yanzu wallahi. Oh wallahi na ga ta kaina. Kai kai kai, yanzu na rubuta. Ah, kai ka taba, kai ka taba. Kai. Ah, kai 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 kai. Ah, ah, da Allah a neman mun yayiya, a neman yayiya wajen wannan naku da Allah ya
To insha Allah, Allah ya sauwaƙe. Allah shi ba da lafiya. Allah shi kyauta. Wani magani ga dan wani abu sai in baka. Sai abin nan.
Subhanallah. Kai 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 kai, ya da kuma hidima kai.
As as as.
Wallahi dai da kuma wallahi Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Kina ganin ya a gida hada kuɗi. Ni ban ba shi ba amma shi ya bani. Allah saka da alkhairi.
To yanzu dai tashi ka sha kunun nan.
Allah ban sha, ban sha, ban sha.
Ka tashi ka sha kunu.
Ban sha. A shirin min nan.
Ana ciwo ba cin abinci.
A so man kaza.
Dukan ku dai na ji ƙorafin ku. Insha Allahu idan mai gari ya zo komai za a gaya mashi, kuma kowa za a yi mai gari zai hita haƙƙin abin da ya zo da shi.
Allah taya ma. Allah ja da ran mai gari. Allah ja da ran fada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shamaki, wai me ke faruwa garin nan?
To.
Na ga talakawa suna ta aiko da takardu daban-daban daban kafin in fito tun daga cikin gida. Me yake faruwa a garin nan?
To ranka ya daɗe, Allah ƙara ma yawan rai da kwana.
Amin.
Abin da yake faruwa a cikin wannan gari gaskiya mummunan abu ne.
Ya subhanallah.
'Yan tashe sun zama ma mutane masifa a garin nan.
Subhanallah. A cikin garin nawa?
Eh, a wa'annan mutane da ake kira almajiran Malam Zakzaky, 'yan Shi'a.
Na'am, na
Jiya sun fito, ka san duk 10 ga wata suna yin juyayen
Wafatin Sayyida Khadija ko?
Yawa, rasuwan Matan manzon Allah.
Matan manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
To su ne 'yan tashen nan suka bi su suna bubbuga masa ganga.
Wai a cikin garin nawa?
'Yan Shi'a masu baƙaƙen kaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Daga baya da aka bincika sai aka gano Ustaz na babban layi.
Na dai gane.
Shi ne ya ba su kuɗi, ya ce zai ba su kuɗi su je Su yi masu wannan kiɗa na wulaƙanci suka je suka yi masu, kuma kasan mutane ne masu yawwa, haƙuri da sauran To ba su yi ma wannan 'yan tashe komi ba.
Taka tsantsan kuma suna ƙoƙarin kiyaye dokoki, gaskiyar magana. Na.
To ka ji wannan abu dai yanzu shine dai ya addabi mutane da sauran 'yan sace-sace da suke cikin gidajen mutane.
Sai suka aiko da takarda.
In suka zo tashe suka ga ba kowa, sai tarkata karikitan tukane ne da sauransu da duk abin da suka gani tsakar gida sai su ɗauki.
Inna lillahi. Na.
To ka ji bala'in da ke akwai
Wai a cikin wannan garin nawa ake wannan abun ban sani ba.
cikin wannan gari, ranka ya daɗe.
To. Ɗan ƙira.
Allah taimaki fada.
Ina so a zagaya cikin garin nan.
Yadda kace haka za a yi.
A yi shela daga yau na soke tashi, kuma duk wanda aka san ya yi tashi jiya ya yi ƙoƙari ya kawo kanshi fada tun kafin mu sa a ɗauko shi.
Yadda kace. Yadda kace.
A tashi a cika wannan umarnin.
Allah taimaki fada.
Yanzu a cikin wannan garin nawa ina ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmi ya zama na kowa ya zama na tsintsiya guda maɗaurin ki ɗaya, shikenan sai a ce cikin gari na ana zuwa ana ware wa'yansu mutane ana wulaƙanta su. To ba zan lamunci wannan al'amari ba.
Ye kuwa jama'a, mai gari ya aiko ni, ya ce a wannan gari nashi mai albarka, ya soke yin tashe, saboda haka duk wanda aka kama yana tashe, za a yi mai mummunan hukunci. Saboda haka duk wanda aka kama yana tashe, za a yi mai mummunan hukunci. Kuma wa'anda suka san sun yi tashe a jiya, ana neman su a fada. Mai gari ya ce kowa ya kai kanshi kafin a zo neman sa. Ye kuwa jama'a, mai gari ya aiko ni a wannan gari namu mai albarka, ya ce ya soke yin tashe.
To wasu ko yanzu ya ake ciki? Ka dai ga alamu ne gari neman mu.
Ya za a yi? Yanzu ya za a yi?
To alamu dai na nuna dai yanzu dai tunda dai mai garin nan na neman mu akwai matsala.
Akwai matsala babba ma.
Gaskiya dama dai ina da to ni fa ban ma so dama in yi sallah ba.
Ni kai na nan na fara take ɗin nan.
Yo ina za ka?
Ai ni Ilori ne.
Kai fa?
Lagos na yi.
Alƙawalin Allah ni kuma a kinya lala ne.
To.
Saboda domin Allah lissafin nan in mai gari ya riƙe mu Ko ba gaskiya ba.
Akwai damuwa. To mu ne dai muka tashi nan kaga nan.
Mu ne dai muka tashi Kai ba mu ga ta zama ba.
Kai bari haka.
Alhamdulillah, masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna Dalilin Tashe na wannan shekara. Mu kasance a shekara mai zuwa domin sake kallon shirin namu domin wayar da kan al'umma kan ainihin dalilin da ya sanya ake yin tashe. Na san dai yanzu sakamakon kallon wannan shiri tun daga na ɗaya zuwa na biyun nan kun fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.